Ni ce, Momi ce ta ce idan matar brother ta gama ta zo. Wani takaici ne ya cika masa zuciya ya ce, Maryam. Ta ce, na'am brother. Buɗe ƙofar yayi ya ce, ina ganin mutuncinki, ki ja ƙafafunki ki je ki ce na ce bata gama ba. Matsawa ta yi da sauri jin yadda ya bugo ƙofar da ƙarfi, ya koma bathroom ɗin ya wanke ta tsaf suka fito. Shi ma ya yi wankan ya sa kayansa ya fita ya shiga ɗakinsa ya buɗe wardrobe ɗinta. Lefen da aka yi mata kusan duka a ɗinke suke, an jera su a wardrobe ɗin. Ya zaro mata wata doguwar riga marar nauyi. Ya miƙa mata, ta juya rigar ta dube shi, babu alamun wasa a tattare da shi ya sa dole ta sa rigar. Tana wani mammaƙale hannu a ƙirji, ya kalle ta ya kawar da kai ya shiga ya gyara kansa. Ya fito ya ja ta suka kwanta, zuciyarsa wasai, ya sami abin da yake so, burinsa ya cika. Sun yi bacci mai tsayi sosai kafin kiran wayar ya tashe su. Ya kai hannu ya ɗauki wayar tata, jinin jikina abin da ya ga an rubuta kenan. Ya san me sunan yake nufi, ya miƙa mata ta duba, gabanta na faɗuwa. Zuciyarta na bugawa, jikinta ya ɗauki rawa, haka nan ta ji ba ta son ɗaga wayar. Gyara kwanciyarsa yayi yana cewa, kina ji fa ana kiran ki. A sanye ta ɗago ta ce, me zan ce mata Abdu? Ki ɗaga ki ji me za ta ce miki, abin da ta faɗa shine zai haska miki amsar bata. Ya faɗa yana jan bargo. Ta ja fasali lokacin da wayar ke ƙara ɗaukar ruri. Ta kara a kunnen ta ce, hello yaya. Wani gauron numfashi Hasina ta sauke ta ce, ina garin ku, na shigo har ƙofar sashen ki. An kawo ni amma dogarai sun hana ni shigowa. Wani tsalle ta yi ta dire a gadon tana cije lips ɗinta ta ce, don Allah da gaske yaya? Wayyo daɗi, Prince ka tashi muna da babbar baƙuwa. Ƙit ta kashe wayar ta wawuri hijab ɗinta, ya riƙo hannunta yana lumshe idanuwa ta ce, zan je na taho da yaya ne, tana bakin gate. Lumshe idanuwansa ya janyo ta jikinsa, ya ɗauki wayarsa ya kira lambar masu gadin ya ba su damar su barta ta shigo. Jin bayan kira ya sanar da ita suna da baƙuwa a waje, ta je ta shigo da ita. Ajiye wayar yayi ya zare hijabin ya riƙo waist ɗinta ya kwanto da ita ya ɗora bakinsa a nata tare da zaƙulo harshenta ya haɗe da nasa yana tsotsar su. Yana lumshe ido ta wani salo mai rikitar da zuciya. Ajiyar zuciya ta rinƙa saukewa tana jin wani yanayi na fusgar zuciyarta. Kuzarin jikinta gaba ɗaya ya tafi da shi. Ya kwantar da ita ya haye samanta ya sake haɗa bakinsa, ta lumshe idanuwa ƙirjinta na bugawa da sauri da sauri. Fargabarta tana ƙaruwa, iyakar hasashenta sai take ganin yayi wuri ya buƙaci ƙarin kwanciya da ita bayan daga wanka babu abin da suka yi. Bata gama saita kanta ba ta ji ya zare mata rigar, ta rintse idanuwanta. Ta buɗe baki za ta yi magana ya saurin ɗora bakinsa hannunsa a bakinta ba tare da ya yi furuci ba ya ƙarasa cire mata rigar ya ajiye ya kwantar da ita ya ɗora bakinsa a nipple ɗinsa ya lasha. Ya lumshe idanuwa ya saki wani sassanyen nishi mai huda zuciya. Ya sake lasa sannan ya sa bakinsa ya kama gaba ɗaya ya ja kan nipples ɗin da bakinsa, ta saki wata ‘yar ƙaramar ƙara. Rufe mata baki yayi da sauri ya cafki breast ɗinta yana sha yana wani lumshe idanuwa, da ƙyar ta samu ya sake ta ta ɗauki barin jikinta ya ɗauki ɓari. Ashe gyarawa kansa hanya zai yi kawai sai ta ga yayi ƙasa da kansa ya zuba wa gabanta idanuwa, can ta ji ya sa harshe yana lasar ta. Hannu ya kai zai kashe musu fitila ya ja musu bargo. Anisa ta gane me yake nufi. Ta gane kurenta, ashe ɗazu fami ya yi mata yanzu ne take jin zafi. Ta rinƙa kiransa tana kuka tana masa magiya, shi kam nishi kawai yake yana lumshe idanuwa yana cewa, sorry please my wife. Bata fara tsinkewa ba sai ta ji yayi release ya ɗago ta sosai ya danna ta a jikinsa. Yana lallaɓa ta. Maimakon da yayi release ya ɗaga ta kawai sai ta ga ya ƙara saita kwanciyarsa ya ci gaba da gashi. Ta yi kuka har ta gaji ta ƙyale shi, waya kam daga nasa har tata babu wacce ba a kira ba. Ta ƙi ɗaguwa. Sai da ya hamawa kansa nutsuwa yanda yake buƙata ya sakar mata ruwansa ya ɗaga ta yana miƙa ya ce, baki ji daɗi ba ne? Kawar da kai ta yi ya shafa kansa ya yi gaba. Wanka ya dawo ya tashe ta ta yi wankan ta ja ƙafarta ya raka ta ɗakinta ta ɗauki wata atamfa ta sa. Bata yi kwalliya ba ta fito gabanta na faɗuwa daidai lokacin da ya fito shi ma ya janyo ta suka fito falon. Idanuwan Hasina a kansu yana ta janta jikinsa ta janye da sauri ya yi murmushi ya ce, ai kin samu na tausaya miki. Ƙasa ta yi da kanta har lokacin idanuwan Hasina na kan mijin ƙanwar tata da take jin son sa yana neman kai ta lahira. Wani murmushi ta yi da ta tuna da ƙudurin da ya kawo ta, ta saki fuskarta ta ce, jinin jiki daga aure kuma sai ki manta da ni, ashe dama akwai lokacin da zaki iya mantawa da ni. Sunkuyar da kai ta yi, Abdu ya yi saurin cewa, no, kawai abubuwa ne suka yi yawa. Antinmu ashe muna ranki ba mu yi tunanin zuwanki ba. Mun yi tunanin sai kin zo mana barka. Wata dokawa ƙirjinta yayi ta ce, what, kar dai har an samu ƙaruwa. Murmushi Anisa ta yi lokacin da yake cewa da ita, ki ji da baƙuwa zan je ofis. Da sauri ta ce, Prince ba fa ka warke ba, don Allah kada ka fita. Numfashinta ne ya ɗauke saboda jin bakinsa cikin nata, ya sake ta a hankali ya ce, dama ke ce matsalata kuma kin bani magani na sha, sai gaba kuma. Binsa ta yi da kallo.
Binsa ta yi da kallo har ya fice daga sashen, ta ja ajiyar zuciya ta zauna suka gaisa da Hasina. Hasina ta ware kamar babu komai take bin falon da kallo ta ce, "Wow, gidan da nake mafarkin samu mai jinin jiki kin samu. Wallahi ki gode wa Allah, Allah yana son ki. Yanzu me yayi miki saura? Gashi kin kusa cinye gidan yanzu, kina haihuwa cikin nan shikenan kin cinye gidan baki ɗaya." Murmushi tai ta ce, "Yaya kenan, wallahi bani da komai." Zaro idanuwa tai ta ce, "Kina me kika yi saki haka?" Ƙasa sai da kanta ce, "Yaya kenan, ai abin rabo ne tunda ba ni zan ba wa kaina ba. Kin ga ai dole na jira a bani, balle ma yaushe aka yi shukar da har za ta yi tsiro." Ajiyar zuciya ta yi ta fara zagaye gidan Hasina. Hanisa tana neman guri ta zauna saboda ƙafar ta rawa take yi, rashin sabo gashi ta gurzu yau. Zagaye gidan Hasina ta yi sosai, ita ce har ɗakin Anisa har da buɗe wardrobe, ganin yadda wardrobe ɗin take shaƙe da kaya. Wani baƙin ciki ne ya ƙara turnuƙe ta. Ta ce, Da tuni ni ce a nan ba tuni ni ce a nan fa, ko da yake lokacin tunda na zo gidan ba zan bar gidan nan ba har sai dai ita ta bar min gidana. Dama ita ta cuso kanta. Ɗakinsa ta shiga ta tsaya tana ƙarewa ɗakin kallo, ga robar drips ɗin nan da ya cire gajeren wandonsa, bra ɗin Anisa da pant ɗinta, ga kuma kayansu duka a yashe a ƙasa. Wasu hawaye suka zubo mata, ta yi saurin gogewa, kishi ya tokare mata maƙogwaro. Buɗe ƙofar ta ji an yi ne ya sa ta saurin juyowa, suka haɗa idanuwa da Anisa da ke ‘yar duniya ce ta mata ta ce, "Kin samu duniya yarinyar nan, wato da ranar ma ba zai bari ki huta ba. Shi fa mijin nan naki idan kika sake wallahi sai ya kwance miki notin jikinsa, baya gajiya da sex kamar masifa." Haɗe rai Anisa ta ce, "Ki zo ki huta." Waskewa ta yi suka fito suka zauna, ma'aikata suka yi hidima a sashin abinci, gashi nan kala-kala, sai da ta zaɓa sannan suka ci. Anisa da ke a gajiye take suna hirar tana tambayar ta mama da baba. Hasina ta ce, "Yau mama da ta so hana ni zuwa, ni fa zuciyata ce ta ƙi nutsuwa, na ji ina son zuwa na ganki, ban ji daɗin abin da ya faru ba Anisa. Zuciya ce ba ta da ƙashi wallahi, sai bayan kin fito hankali na ya tashi, maganganun ki suka rinƙa dawo min, bai kamata a ce na biye wa shaiɗanin namiji ya shiga tsakaninmu ba. Ki yi haƙuri don Allah, wallahi daga baya na gane Abdu ba ƙaddara ta bace, kuma na yi nadamar ƙin tsayawa na fahimci ‘yar uwa mai adalci kamar ki." Rufe mata baki ta ce, "Ban taɓa jin haushin ki ba, hasali ma kunyar ki nake ji har gobe, ina kallon kaina a maci amana. Yaya bani da yadda zan yi da Abdu ne, wallahi zuciyata ta kasa karɓar auren nan har yanzu, da a ce zai yiwu zan iya bar miki shi." Sauran rufe mata baki ta ce, "Haba dai, ai har abada, kawai ke dai ki zauna ki rayu da mijinki lafiya. Amma fa gaskiya kada ki yarda ki bari yayi ta sakwane ki, akwai matsala." Duban ta tayi da sauri tace, "Saboda me yaya?" Murmushi tayi tace, "Zan fahimtar da ke a hankali." Bata zafafa ba suka ci gaba da hira har barci ya ɗauke su. Tun daga wannan rana da Hasina ta zo, Anisa ta zame wa Abdu kamar nama. Abinka da rashin sabo duk sai ta damu juriyarta da ta kasa ɗauke shi. Shi ɗin irin mazan nan ne da ba sa gajiya da sex, a dare sai ya yi sau huɗu haka, don babu yanda za ta yi take jurewa su kwana ba bacci, da rana ma yana nema, duk da bata gaza masa a gefe ba. A gefe kuma Hasina na bugun cikinta amma ta ki faɗa mata damuwarta har suka ɗebi wata guda. Ita dai Anisa abin ya fara isar ta. Ganin Hasina bata da niyyar tafiya, da farko ta yi mata magana ta ce karatu take son farawa a garin, shi yasa ta zo take karantar yanayi. Kullum za su yi wanka da yamma su fice da Maryam su zaga gari. Ganin Anisa ta fara nuna mata alamun za ta iya cewa ta bar mata gida yasa ta nemi admission ɗin gaske. Abinka da Najeriya kuma tana da abin badawa, nan da nan ta samu ta fara shirye-shiryen karatunta. Abdul ne ya samu Anisa yake tambayar ta yaushe Hasina za ta fita. Za ta tafi. Ta dube shi idonta ya ciko da ruwa ta ce, "Ni ma na matsi ta tafi. Ta ƙi, yanzu haka ma ta sami admission a nan, karatu za ta fara a makarantar su Mary. Ni ban san waye ya shige mata gaba ba ta sami admission ɗin." Ganin yadda ta samu ta damu ya sa shi kwantar da hankali ya ce, "Kar ki wani damu. Ai ke ma za ki fi jin daɗin zaman kina ganin ta za ta rage miki kewar gida." Kwantar mata da hankali ya yi sosai ya yaudare ta suka lula saman ta bakwai. Haɗuwar jinin Maryam da Hasina da kuma yanayin ɗabi'arsu da ta zo ɗaya shine dalilin da ya sa Anisa ta samu sauƙin Hasina. Ta tattare kayanta ta koma sashen Mary suke ta iskancin tare babu kwaɓa bare harara. Ita sai hakan ma ya zame mata sauƙi, ta samu damar kulawa da mijinta. Watan su 4 da aure ta fara rashin lafiya mai zafi. Ba ta iya cin komai, kullum ita ke bacci. Likitan gidan ne ya zo ya duba ta. Ya yi ma Abdu albishir ɗin ciki gare ta, ya yi farin ciki sosai, ita ma ta yi murna. Abu ɗaya ya fara ba su matsala yanzu, kwata-kwata ba ta iya ɗaukar buƙatarsa. Da ya nema sai ta kama amai. Son da ƙaunar da ya ɗora wa cikin ne ya sa shi bai wani damu ba, ya ci gaba da kula da su. Yayin da ita kuma Hasina take cikin tashin hankali da samun cikin da ƙanwarta ta yi, tabbas tana neman wasa da damarta.
Yau ma tana zaune a ɗakin Mary ta rafka uban tagumi, wayarta ta yi ringing ta ɗaga, ganin lambar Anisa. Ta yi kamar ba za ta ɗaga ba. Mary ta ce, "Sister, matar brother na kiran ki fa." Firgigit ta yi ta ɗauka ta ce, "Jinin jikina, ya jikin?" Kuka ta ji tana yi tana ce mata, "Ya salam, me yayi zafi haka?" A gajiye ta ce, "Don Allah ki zo, ina son ganin ki." Miƙewa ta yi ta fita ta nufi sashen ta tare da ita a kwance. A ɗakinta ta zauna ta ce, "Me ya faru?" Cikin kuka ta ce, "Wai dama haka maza suke?" Da sauri ta dube ta ta ce, "Me yayi miki?" Kukanta ta tsayar ta ce, Da baya damuwa amma yanzu ya fara damuwa. Jinin jikina, cewa yayi bani da wani amfani, wai shi bai ga amfani na ba." Zaro ido Hasina ta yi ta ce, "Me kika yi masa haka?" Nan ta kwashe labarin abin da ke faruwa ta bata. Farin ciki ya cika zuciyar Hasina. A zahiri kuma ta nuna asalin damuwar ta ce, "Ayya, su fa maza wani lokacin ba su da tausayi. Ni dai ina ganin tunda idan yayi mararki tana ciwo, to ki manta da shi. Kawai ki ci gaba da rainon cikinki, ki ci gaba da rainon cikinki, abu da ba sallar farilla ba ai dole sai da lafiya." Tunda Hasina ta fara maganar take kallon da sai ta shiru ta ja numfashi ta ce, "Zai iya shiga matsala, ya faɗa min ya taɓa samun matsala da ta haifar masa da damuwa. Idan ya tara sperm a mararsa ciwon ciki yake sa shi. Wallahi wani lokacin sai yayi kamar zai mutu." Hasina ta taɓe baki ta ce, "Yanzu haka ma ƙarya yake miki, ya faɗa miki ne don ki rinƙa biye masa yana sakwarkware ki. Ni fa yanzu namiji Allah kaɗai zai kira min na yarda da shi, shi ma don na san ɗaya ne." Murmushi Anisa ta yi mai haɗe da hawaye ta ce, "Baya ƙarya Abdu, ko masa gaskiya yake faɗa." Murmushi Hasina ta yi ta ce, "Baki san sharrin maza ba ne, je ki yi abin da kike so tunda kin ba wa miji amanna." Miƙewa ta yi ta fice daga ɗakin Anisa, ta tsaya tana jujjuya maganganun. Ita kan ba za ta iya watsi da lamarin Abdu ba tunda ta riga da ta san matsalarsa. Wayarta ta ɗauko, har yanzu idanuwanta hawaye yake, ta rubuta masa text message na ban haƙuri da kalamai masu sanyi. Shi kanshi sai da jikin shi yayi sanyi ya karanta text ɗin ya kai sau 10 yana ajiyar zuciya. Duk yanda yake son tsare kansa, Anisa ne ma take ta mayar da shi ruwa. Baya son zina amma ta kasa ɗaukar lalurarsa. Iska ya furzar mai zafi ya ce, "Ki gyara Anisa, kar ki saki maciji a cikin ciyawa." Miƙewa ya nufi bathroom na ofis ɗinsa, yana fitowa ya ɗauki key ɗinsa ya nufi gida a gajiye. Ciwon ciki ne ya kwana da shi. Yau ma wani murɗawa mararsa take, ba zai iya jurewa ba, dole ya je ya lallaɓa ta ya zubar da abin da ya dame shi. Bai iske ta a falo ba sai Maryam da Hasina suna ganin sa suna games. Kafe shi da ido Hasina ta yi, Maryam ta yi ƙasa da kanta cikin ladabi ta ce masa, "Barka da rana brother." Fuska babu alamar walwala ya ce, "Barka dai, ina wifey?" Hanyar ɗakin su ta nuna masa ta ce, "Tana ciki, ba ta jin daɗi." Jinjina kai yayi ya juya ya ciki ya buɗe ɗakin ya hange ta saman sallaya a kwance. Alama ta nuna ma sallah ta yi idar. Ya matsa gabanta ya tsuguna ya kamo hannunta, ta buɗe idanuwanta, ƙamshin turarensa ya zagaye ƙofofin hancinta. Ta tashi zaune ta ce, "Barka da dawowa." Zubanta idanuwa yayi, iya jiya kaɗai ta rame. Ya ja numfashi tare da miƙewa ya fara rage kayan jikinsa ya ce, "Biyo ni ɗakina, ina son magana da ke." Miƙewa ta yi ta cire hijab ɗinta ta yafa mayafin rigar jikinta. Ta nufi ɗakin, yana kwance saman kujerar hutawa, ta rusuna a gabansa ta ce, "Gani." Shiru ya yi mata ya kafe ta da idanuwa har sai da kallon ya dame ta, ta ja ajiyar zuciya. Ya tashi daga kwanciyar ya riƙo hannunta ya ce, "Kina so na?" Abin da ya furta kenan ta dube shi da sauri, nan da nan sai hawaye ya ƙwace mata, ya damƙe hannunta ya ce, "Oh God, bana ƙaunar kukan nan, ban munafurce ki ba, na faɗa miki, me yasa ba za ki daina ba?" Kwantar da kanta ta yi a cinyarsa cikin kuka ta ce, "Me yasa baka taɓa ganin juriyata? Kullum cikin kushe ƙoƙarina kake. Prince, ba fa yin kaina ba ne, baby ne baya son takura." Hannu ya ɗora a bakinta ya ce, "Shikenan na ji, amma shi ma ya yi ma daddynsa uzuri mana. Anisa, maganar gaskiya cutuwa nake, bana iya bacci, ciwo nake shiga idan na buƙace ki kika ƙi ko kuma kika gwada min rashin juriyarki. Ki yi haƙuri da ni na yi haƙuri da ke Anisa, kin san ina son ki, wallahi bana son na takura miki. Ni ma babu yanda zan yi ne." Da wannan kalaman ya haɗe ta da jikinsa ya ɗora bakinsa a wuyanta ya sa harshensa yana lasarta, ya shaƙa ƙamshin da hikima ya ja ta suka zube a gadon, ya cire komansa ya kwanta ya ɗaga idanuwansa lumshe ya ce, "Kina ji na?" Ta ce, "I." Ki yi min wasa. Yau kam tana son faranta masa, ta cire kunyar da ke hana ta sakewa da shi ta ɗora bakinta a nipples ɗinsa, yadda ta ji yana yi mata haka ta rinƙa yi masa. Ai kuwa ya rikice mata ya ringa nishi na fitar hayyaci. Tun daga samansa ta rinƙa tsotse shi har cibiyarsa. Hannunta na rawa ta kama penis ɗinsa a hannu, tsayinta da kaurinta yana tsorata ta, tana mamakin yadda yake shiga jikinta. Ko da yake tana ji a jikinta kafin ya shiga, shafa ta ta rinƙa yi tana lumshe idanuwa tana ƙara ba da ƙaimi wajen tsotsar cibiyarsa. Hannu ya sa ya kama nata, a haka dai suka sagargalce har zuwa wani lokaci. Janyewa ya a jikinta ya rungume ta yana shafa bayanta, bacci ya ɗauke su a haka.
Abinka da mai ƙaramin ciki. Hasina da Maryam da ke falo suka yi ta mamakin shiru ɗin Anisa. Hasina ce ta ce, "Wato wannan yayan naki kwai jarababbe, kin ji daga bari ta yi sallah ta dawo ya sa ta a kwana ya hana ta fitowa." Murmushi Maryam ta yi ta ce, "Ai maza ne da gaske ba mata ba, ni fa ina son irin wannan namijin, za a ji daɗi a iya daɗi a bawa sama hayaƙi." Malalan takaici ne ya cika zuciyar Hasina, ta ɗaure fuska, zuciyarta na kwaɗaita mata mijin ƙanwar tata. Ta sauke nauyar ajiyar zuciya ta ce, "Lokaci dai." Kallon ta Maryam ta ce, "Lokacin me?" Saurin sakin fuskar ta ce, "Not ba shafe ki ba, wani abu na tuna." Daga haka suka miƙe suka tafi sashen Anisa. Da ta fito ta tarar ba sa nan, ta ja numfashi ta zauna kujera. Liyo mai aiki da abincinta ta kawo mata ɗan wake da tace tana so, ta sauko ta fara ci tana lumshe idanuwa. Abdu ya fito cikin shirinsa na sake fita, ya tsaya yana kallon ta yana murmushi. Ya tsuguna ya ɗauki cokali ya sanya ɗan waken a bakinsa ya ce, "Wannan bebin ya cika kwaɗayi. Gayyar typhoid." Murmushi ta yi ta ce, "Dan baka san daɗinsa ba ne shi yasa kake cewa haka. Ya kai ki daɗi?" Ya faɗa yana kafe ta da idanuwa, ta rufe fuskarta tana dariya. Shi ma ya yi dariyar ya ce, "Zan je na dawo, ki shirya min abin daɗi na."